ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bar godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Dogon musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shi ne darasinmu na 17 insha Allah. Za mu tashi babi na 35, babu ma ja'a fi dhahiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yake bayani game da yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake dariya. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا الحجاج وهو ابن أرطاة عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنه أنه قال: كان في ساق رسول الله صلى الله عليه وسلم حموشة، وكان لا يضحك إلا تبسما، وكنت إذا نظرت إليه قلت: أكحل العينين. وإذا نظرت إليه، نظرت كو نظرت، قلت: أكحل العينين وليس بأكحل. Malam ya rawaito wannan hadisi da isnadin shi har zuwa ga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu. Jabir dan Samura yake cewa kana fi saqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, akwai a cikin kwabrin Annabi alaihi salatu wassalam humushatun, rishin kabri. An fahimta? Kwabri ne ba mai kabri ba, shine humusha, wato daqiq fihi diqqatun, irin ka ce siririn kwabri, irin wanda yake ba mai aibi ba. Wannan hadisi dai da'ifi ne. Yawa, wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Yace wa kana la yadhaku illa tabassuman, Annabi ya kasance baya dariya sai dai tabassumi, sai dai murmushi, wato galibin alhalin shi kenan. Wa kuntu idza nazartu ilayhi, sai na kasance idan na kalli Annabi a karon farko, wa kuntu idza nazartu ilayhi, sai na kasance idan na kalli Annabi alaihi salatu wassalam gani da kallo na karon farko, qultu, sai in ce: akhalul ainaini, kai ka ce ya sanya ma idon shi kwalli ne. Akhalul ainaini shine wanda ya yi nahin sanya ma idanun shi kwalli, wa laysa bi akhala, alhali ko ba kwallin bai sa. Wato abin da na hadisi ke nuna a ɗabi'ar shi, in ga idanun shi zaka aza kwalli ya sa, amma dai ba kwallin bai sa, haka ne ɗabi'ar shi take. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن جزء قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace tun da nake ban taɓa ganin mutumin da yake da yawan murmushi ba kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Wato yana daga cikin ɗabi'ar Annabi yana yawan murmushi. Wato bai ba mutum ba ne wanda yake game fuska ko da yaushe ka gan shi fuska a ɗaure, baya sakin fuska. A Annabi da kanshi alaihi salatu wassalam yake cewa, alaihi salatu wassalam yake cewa: "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa." Murmushin da zaka yi ma dan uwanka, wannan sadaka ce. Haka ya kamata mutum ka zama to a rayuwarka, mai sakin fuska, ba mai daura fuska ba. An fahimta? Shi ya za ka ne wanda ya ɗabi'antu da irin wannan siffar, wani lokaci ko yana cikin damuwa ba ka iya sani, ko yana da matsala wani lokaci ba ka iya sani. An fahimci wannan? Wannan hadisi din sahihi ne, duk da cikin isnadin shi akwai Ibnu Lahi'a, wanda kun ga nan Qutayba ibn Sa'id shi yake riwaya da gare shi, wanda Qutayba ibn Sa'id Abu Raja yana daga cikin waɗanda riwayoyinsu daga Qutayba ibn Sa'id ta sun inganta. An fahimta? Duk da yake Qutayba a nan kuma yayi ana tare da cewa mudallisi ne kuma. Sai da wannan hadisin Abu Shaykh ya rawaito cikin Fi Akhlaqin Nabi ta hanyar Abdullahi ibn Yazid al-Muqri, ɗaya daga cikin al-Abadila. An fahimta? Kuma yana daga cikin shi ba mutanen da idan suka yi riwaya daga Ibn Lahi'a, to riwayar shi ingantacciya ce. Kuma wannan hadisin yana da shawahid da ba wannan ba, wanda dai a taƙaice hadisi ne ingantacce. Ibn Lahi'a, idan ba ku manta ba, mun dan yi magana kai cikin karatun Mustalah al-Hadith na al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, cewa akwai mutane wajen 10 wani abu wanda idan suka yi riwaya daga gare shi, riwaya ta inganta. قال حدثنا أحمد بن خالد الخلال قال حدثنا إسحاق يحيى بن إسحاق يا يكي السيلحاني قال حدثنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن يزيد ابن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث أنه قال: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. Wannan hadisin yana nuna cewa ma kana dhahiku rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa tabassuma. Galibi Annabi alaihi salatu wassalam dariyar shi tace murmushi, bai cika dariya ba wanda za a ji murya tana bayyana. Mafi yawa, mafi yawa, mafi yawa yakan yi murmushi ne, ba dariya mai sauti ba. Amma wani lokacin yakan yi dariya wanda aka yi sauti, ko kuma dariyar da ba murmushi ba, dariyar da ba mai murmushi ba. قال حدثنا أبو عمار قال حسين بن حريث قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال، أبو ذر ɗaya daga cikin sahabba Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi yana cewa: "Inni la a'lamu awwala rajulin yadkhulu aljanna." Allah ya ce ni na san mutumin da shi ne mutumin farko wanda zai shiga aljanna. Wa akhiru rajulin yakhruju minan nari. Kuma manzo Allah ya ce na san mutumin da shi ne mutumin ƙarshe wanda zai hito daga wuta ya shiga gida aljanna. Wato wanda musulmi ne, yana da wasu kurakurai da zunubai wanda suka kai shi wuta, bayan an gama mai azaba da gurgurdan da yin shi, ya zama to shi ne mutumin ƙarshe da aka huto daga wuta aka kai shi aljanna. Don Allah ya ce yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, akan zo da mutum ranar tashin alkiyama, fa yuqalu, sai a ce ma mala'iku: "I'ridu alayhi sighara dhunubi." A ce to shi wannan mutumin yana da zunubai manya-manya kuma yana da zunubai ƙanana, to amma ku fara nuna mishi kurakuran shi ƙanana, zunuban shi da ba su da girma, ku fara gitta mai su. Wa yukhabba'u anhu kibaruha, sai a koye mai manya-manyan zunuban, ba za a gwada mai su ba. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi: "Amilta yawma kaza kaza wa kaza." Sai a ce mishi rana kaza ka aikata kaza da kaza.
Wa huwa yuqirru la yunkiru, sai yana mai tabbatar da laifin kuma baya musu, ya ce haka ne, a wannan ranar, a daidai lokaci kaza, a wuri kaza, na aikata abin da aka faɗa. Wa huwa mushfiqun min kibariha, kuma yana jin tsoron kan ma a ɗago mai da waɗancan manya-manyan zunuban, tunda a ƙananan ma an tasa shi a gaba, a rana kaza ka yi kaza, a wuri kaza ka yi kaza, ya ce eh, haka ne, ba na musu, amma kuma yana cikin hirgici da jin tsoron manya-manyan zunuban. Fa yuqalu, Allah da rahamar shi kenan, sai a ce wannan mutuma u'tuhu makana kulli sayyi'atin amilaha hasanatan. Sai Allah ce to alisa a cikin duk ƙananan zunuban nan da ya aikata, duk a maimakon zunubi guda a bashi kyaukyawa, wato a masanya zunubi ya tashi daga zunubi zuwa ga aiki kyaukyawa. To kenan kaga sai ya zama to fa ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan ya shiga cikin wanda Allah yake mayar da miyagun ayyukan su koma kyaukyawa. To bayan ya ga zunubi ya fara koma kyaukyawa, an fara samun lada, fa yaqulu inna li dhunuban ma araha hauna. Yace to ni ba akwai zunuban da ba ni nan gani a wurin nan, ya kamata su ma kwakwaro su, saboda su ma su shiga cikin mai ababen da za a rikidar da su su koma alkhairi. Kaji wanda da yana tsoron ma a yi zancen waɗancan manyan, amma yanzu da ya sun fara koma lada, wannan ɗan adam ke ko a lahira haka ɗan adam yake, ballantana a nan duniya. Qala Abu Dharr, Abu Dharr sai ya ce fala qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce tabbas haƙiƙa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya ba da wannan labari, dhahika, yayi dariya, hatta badat nawajibuhu, har sai da aka ga gubban shi, wato manya haƙori, turamen haƙori na ƙarshe, a gubba kenan, sai da aka ga waɗannan haƙorin da Annabi alaihi salatu wassalam. Har kuke ce musu kuma gubba ake cewa nan? Ha? Saboda kuke cewa gumaka? A gumaka ai kuma an kowa wani gumki ba gubba mu muke cewa, adara mu suke cewa gubba, ha? Ko gumakan gubba? Yawa, to Gobirawa mu kuke cewa? Kuma gubba kuke cewa? To ya yi kyau, ina ganin da yau mutanen mu sun yi daidai da mu. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله أنه قال، جرير بن عبد الله البجلي yake cewa ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني إلا ضحكا. جرير بن عبد الله yake cewa ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taba sha makanci ni ba. Yace mundu aslamtu, tun da ya musulunta shi Jarir, ba radda ya so ya ga annabi, annabi ya sa shamaki tsakanin shi, irin ya zuwa ce ya tafi, ko a ce ba za ka samu ganin annabi ba, ko a kashe sai wani lokaci. A annabi bai taba sa shamaki tsakanin shi da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wala ra'ani illa dhahika, ya ce kuma bai taba gani na ba sai ya min dariya sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna kyakkyawar mu'amala. Kun san shi dan adam, ka sakan mai huska ɗin nan, ka rinƙe mai murmushi, ya yi ka bashi kuɗi. Da mutum zai zo ka zaro jikka 10 ka bashi, amma huska a ɗaure, to ko ya karɓe ta a ran shi zai yi mutumin nan sai a hankali. A hanya ba da ‘yan kuɗaɗen nan, dubi yadda ya bata huska kamar hadari ya taso, baya dariya, ba murmushi, kamar sa. To sa ko da haka yake, yadda ka san sa, ka san sa bai murmushi, to haka wani yake. Wani ko a gidan shi haka yake, in ya shigo ya zazzare ido, wai matar shi yana zazzare ido. In ya haɗu da wannan sahanin ko nan buta ya bige, in ya haɗu da ya ta tsawa, kowa na gudu na ta kai. An fahimci wannan? Ga wannan da aikin banza ne. Matar ka wannan barazanar duk ba za ta hana in dare ka cire riga ka zo kwanta kusan ta. To ina ƙaryar ka take kuma? Ha? Babu, ai ta bata. Wannan kuma yana nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam kusan sahabbai duka yana daidaita su. Shi yasa kowa daga cikin sahabbai in ya kalli yadda Annabi ke sai ya ce kai, ni yayi so sama da kowa. Saboda in ka zo za a yi ma dariya, za a yi ma murmushi, in kana da matsala ɗibo na ba baka, sai ka ji kai, Annabi ya yi suna sama da kowa.
An fahimci wannan? قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير أنه قال: ما حجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Yace tun da yake annabi bai taɓa sa shamaki tsakanin shi da shi ba, kuma annabi bai taɓa ganin shi ba tun da shi Jarir ya musulunta, illa tabassama, ba ce sai ya mishi murmushi. Kusan hadisin wannan da wancan da ya gabata kusan duk ma'anarsu ɗaya, sai dai wancan cewa illa dhahika, sai yayi dariya, a nan kuma ya ce illa tabassama, sai yayi murmushi. قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah tsira nan Allah ya tabbata gare shi yana cewa: inni la a'rifu akhir ahli an-nar khurujan. Allah ce ni na san dan wuta na ƙarshe da zai hita daga wuta. Rajulun yakhruju minha zahfan, mutum ne wanda zai hito daga wutar yana mai jan mazaunin shi. An fahimta? Yana jan mazaunin shi. Ya ake cewa da Hausa? Akwai yadda mu muke fassara shi, amma wani bakare ya ce min kalma ce mai muni a wurin su, shi yasa nake kauce da yanzu. Ha? Ha? A can Kano ko? Ha? Bai yi ba? Yawwa, to haka ake ce mai, amma shi wani bakaro ya ce ya ce shi radda ya ji na fara faɗa wannan kalma sai ya ce uzu billahi. An fahimta? An san dai mazauni ya ko? To mutum ya rinka shan shi. Yawwa, to haka mutumin zai fito daga wuta. Fa yuqalu lahu, idan ya fito daga wutar sai a ce mishi in taliq, aka ce a ce mai sheka, fadkhulil janna, ce shiga aljanna. Qala, ya ce fa yadhhabu li yadkhula, shikenan sai ko ya ruga ya zo yana so ya shiga aljanna ne. Fa yajidu an-nasa qad akhadhu manazilahum, in ya zo ya dudduba a gidan aljanna ya yawata sai ga kowa ya kama gida kamar ba wani wuri da ya rage. Fa yarji'u, sai ya komo, sai ya koma. Fa ya kule ce ya rabbi, ya ce ya Allah, qad akhadha an-nasu manazila, mutane sun kama gidajen, ba gidan da ya rage. Fa yuqalu lahu, sai a ce ma shi wannan mutuma, a tazkuru zamanan alladhi kunta fi? Sai a ce to ai yanzu kana iya tuno da zamanin da ka kasance a ciki da. An fahimci wannan? Wato kana iya tunowa da rayuwar da kuka yi a duniya. Wannan bayan an sallamo shi daga wuta kenan, ba yana cikin wutar ba. Dan yana cikin wuta ba zai tuno da abin da ya shi ba duniya ko daɗin duniya, duk ba zai yi wannan ba. Fa yaqulu, sai ya ce na'am, sai ya ce eh, ina iya tunowa da abin da yanayin duniya yake. Fa yuqalu lahu, sai a ce mai to tamanna, a ce to yanzu kai guri. Wato nan kura ɗan adam ne za a yi duk gurace-guracen da ke gare ka, a ce i guri. Kala ya ce fa tamanna, sai ya ta gurace-guracen shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi fa inna laka alladhi tamannaita. Sai an gama kure tunanin shi, yayi burin, yayi tunanin, ya kure, sai a ce to abin da kai buri din an baka, wa asharata ad'afi dunya, kuma za a linka ma irin duniya guda 10. Kai yanzu kocin tan aka ce an baka faɗin gidanka ne ka yawata daga gabas zuwa yamma, kwana nawa za ka yi kayan ka koma ka nemi wani abu a yamma ko a kudu? To ballantana a ce duniyar nan da abin da ke cikin ta na kyale-kyale, na ni'imomi, motoci, gidaje, kuɗaɗe, dola, euro, mata, duk abin da ka sani ka tuno ne. Ka gama kai ƙarshen tunanin, sai a ce to an linka ma kuma gida 10 irin duniya ne. To wannan shi ne matsiyaci a aljanna, wato talakan kowa. Wannan shi ne mataki na ƙarshe, ƙarshen miskine da talaka ke da gida aljanna. Ƙala sai ya ce, ƙala ya ce fa yaqulu, sai shi wannan mutumin ya ce a taskaru bi wa antal maliku? Ya ce ya Allah, izgili kake mini bayan kai ne kuma Allah wanda yake sarki. Wato abin ya yi ƙarin kwakwalwar shi, a ce irin duniyar nan guda 10, ko a nan duniya ko wanda in ka ba shi wasu kuɗaɗe su ma zai sai ya faɗi ya zube saboda sai ya ƙarin kwakwalwar shi. An fahimta? Akwai wanda in kai mai wata babbar kyauta sai Sai ki ga ya rasa kuwa zai yi, kururuwa zai yi, kuka zai yi, faɗuwa zai yi, so mai sujada sai ya rude gaba ɗaya. To shi da aka ce mai za a baka wannan, sai ya ce ba Allah, a taskaru bi Allah, izgili kake mini, wa antal maliku, alhali kai ne ubangijin da yake sarki. Kala, marwacin ya ce, laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi da Mas'ud ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallama dhahika, lokacin da ya ba da wannan labari, da ya faɗi maganar wannan mutuma, ya sai ya dariya hatta badat nawajizuhu, har sai da hubban shi suka bayyana. Wato saboda shi ɗan adam ɗin yana sawwara a rayuwar shi da duniya ce, yana ganin abin ya yi ƙarfin kwakwalwar shi, amma a wajen Allah nan ba komai ba ne. Bai san ba cewa shi a cikin aljannar, shi mutumin bai san cewa ba a cikin aljannar ba shi ne talakan ƙarshe. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة أنه قال يتي شهدت عليا رضي الله عنه، يتي يا حضرت علي بن أبي طالب، يا علي بن أبي طالب أتي بدابة، أن كاو مشي وتدبة، ليركبها، saboda ya hau wannan dabba. Falamma wada'a rijlahu fi rikabi, lokacin da ya sanya kafar shi a inda ake takawa a hau, kala sai ce bismillah. Kamar yanzu da aka kama mutum raƙumi, ko mu ce da aka kama mutum doki, ai yana da inda ake soka kafa ko ya ke ce mai da Hausa? Ha? Ba? Likafa. To likafa ke inda mutum kake soka kawahunka ɗin nan, wanda ko kana saman doki kawahunka na ciki, wani lokaci kana kara dokin da su. Yawwa. To ya ce bayan Aliyu ya soka kawar shi a ciki, kana sai ya ce bismillah, wato zai taka ya hauki. Falamma stawa ala dhahriha, lokacin da ya gama daidaituwa, lokacin da ya gama daidaituwa akan dabbar, ya zauna da kyau kenan. Kala sai ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Thumma qala, sai sannan Aliyu ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga Allah da ya hore muna waɗannan dabbobin da muke hawa. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu kasance ba masu iya kai makurar da'a ga Allah. Wato nimomin da Allah yake ba mu, babu iya kai makura wajen godewa, babu iya kai makura a wajen yin shi da'a. Muqrinina nan malam mai taqiqi ya ce ai muti'ina, wato ba mu kasance ba wanda za su iya kai makura a wajen yi ma Allah da'a da ta cancanta. An fahimta? Ko kuma ya zamanto ma'anar da ta yi dacewa, wa ma kunna lahu muqrinina, mu ba mu kasance ba masu iya samun iko akan wannan dabbobin da muke hawa in ba dan da Allah ne ya hore musu. An fahimci wannan? Wanda ta ce ma'anar sahihiya. Wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu kasance ba waɗanda za su iya samun iko na su sarrafa dabbobin nan da suke hawa in ba dan da Allah madaukakin sarki ba ne ya hore musu. Wa inna ila rabbina lamunqalibuna, lalle mu masu koma ne zuwa ga Ubangijinmu. Thumma qala, sannan Ali bin Abi Talib ya sake cewa alhamdulillah har su uku, salatan, wallahu akbar, ya ce Allahu akbar salatan, subhanaka Allah, subhanaka allahumma, ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta ni, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, babu mai gafarar zunubai a bisa kan hakika sai dai kai Allah. Thumma dhahika, sannan sai Ali ya dariya. Fa qultu, Ali bin Rabi'a sai ya ce ma Ali bin Abi Talib, min ayyi shay'in dhahikta ya amiral mu'minin? Yace ya shugaban mu'minai, ko menene yasa kai dariya? Kare ya ce shi Ali kenan, ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama sana'a kama sana'a, na ga annabi ya irin abin da na yi ɗin nan da ka gani. Thumma dhahika, sannan shi ma sai ya dariya. Fa qultu, ni ma sai na ce ba annabi, Min ayyi shay'in dhahikta, dhahikta, me yasa kai dariya ya Rasulullah? Kare ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la ya'jabu, yakan yi mamaki, min abdihi, daga bawan shi, idza qala, lokacin da bawa yake cewa rabbi ighfirli dhunubi, ya Allah ka gafarta mini zunubaina, ya Allah ka gafarta mini zunubaina. Ya alamu, bawa ya san cewa annahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghairi, ya san cewa ba wanda yake gafara zunubai wanda yake wani Allah. Wannan hadisi abin da yake nunawa shine Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an ka mishi dabba ya hau, yayi waɗannan ababe, sai aka shi yayi dariya bayan ya yi da hawan. Bayan ya yi da hawan yayi wannan addu'o'in yayi dariya, shine sai shi kuma Ali bin Rabi'a sai ya tambaye Ali bin Abi Talib yake cewa me yasa kai dariya? Ali bin Abi Talib ce ni ma haka daga wata rana annabi yayi. Wannan wato tsananin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hau dabbar yadda annabi yayi addu'o'i yadda annabi, kuma dariyar da ma ba ibada bace a sulinta, tunda annabi ya yi shi ma sai shi ne sai aka tambaye shi to me yasa kai? Yace haka na ga annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai da ya tambaye annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi ya ga dalilin da yasa yayi dariya. Yace Allah yakan yi mamakin bawan shi a lokacin da bawa yake cewa rabbi ighfirli dhunubi, Allah ka gafarta min zunubaina. Me ake nufi da mamaki a nan? Ka san shi dan adam yakan yi mamaki ne saboda baya da masaniya cikakka ko ya jahilci al'amari, sai abu ya baka mamaki ya huce kwakwalwarka. An fahimci wannan? To wannan tunanin naka na ɗan adam kenan, ha, al'ajabi na ɗan adam kenan. Amma al'ajabi da mamaki na Allah ba ɗaya ke da irin na adam ba. Saboda abinda aqidar Ahlus Sunnah wal jama'a, siffofin Allah in suka zo a Qur'ani ko hadisi ingantacce ana tabbatar da su, sai dai ba a kamanta su da siffofi na halittu. Kuma sifa ta al'ajabu ta tabbata ga Allah ko da cikin Alqur'ani. Bal ajibtu, a qira'ar da ta zo da ar-raf'u, bal ajibtu wa yaskharuna. A ɗaya qira'ar kuma bal ajibta wa yaskharuna. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا ابن عون عن محمد بن محمد بن الأسود عن عامر بن سعد أنه قال قال سعد، سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه yake cewa لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك. Yace tabbas na ga wata rana annabi alaihi salatu wassalam yayi dariya yawmal khandaq, ranar da aka yi yaƙin khandaq. Yace da annabi yayi dariya hatta badat nawajidu, har sai da gubban annabi suka bayyana alaihi salatu wassalam. Kala, sai shi wato Amir ibn Sa'ad yake cewa qultu, sai na ce kaifa, to yaya aka yi, yasa annabi yayi dariya? Kala, sai shi sahabin kenan Sa'ad ya ce wa wancan tabi'in kana rajulun ma'ahu tursun, ya ce wani mutum ne a cikin yaƙin yana da attursu. Attursu shine abin da mayaki yake riƙewa wanda idan aka kama hari zai kare kanshi. Digera a garkuwa, yawwa. To wani daga cikin mutane ne yana riƙe da garkuwa. Wa kana Sa'adun ramiyan, Sa'ad kuma ya kasance mutum ne ƙwararre a babin halbi. Wa kana yaqulu kaza wa kaza bitursi. Idan aka yi halbi, shi wancan kahirin wanda yake riƙe da garkuwar sai ya yi kaza da kaza da ainihin garkuwar, wato sai ya rinka tarewa yana karewa. Yughatti jabhatahu, yana ruhe goshin shi dan kada halbin ya kai ga goshin. Can fa naza'a lahu Sa'dun bisami, kawai sai Sa'adu ya tsaro ya hiddo wani ɗan kibiya. Falamma rafa'a ra'sahu, can lokacin da ya ga wancan mai garkuwar ya ɗago kanshi, Ramahu, sai ya kai mai halbi. Falam yukhti hadhihi minhu, sai ya gwada mishi ya ce bai mai kuskuren wannan ba, ya ali jab'atahu, wato bai yi kuskuren rashin samun goshin ba, ya samu goshin. Da ya samu goshin wankalaba, shi kenan sai ya wunce ne, wa shala bi rijli, har ya daga kawar shi sama, irin yadda in mutum ya wunce ne ga kawar nan ta yi sama. To ya ce fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, wannan yasa annabi yayi dariya hatta badat nawajiduhu, har sai da gubban shi suka bayyana. Qultu min ayyi dhahika, min ayyi dhahika. To a cikin ababen da suka waru, menene ya baiwa annabi dariya a ciki? Wato faduwar ce ta bashi dariya ko kuma halbin ya bashi dariya? Qala min fi'lihi birrijli birrajuli, ko min fi'lihi birrajul. Abinda ya baiwa annabi dariya shine abin da shi wannan mutumin yayi, wato aikin da Sa'adu ya aikata wa mutumin, irin yadda ya halbe shi ya waɗe ya wuce. An fahimci wannan? Wannan yake iya faruwa ko a yanzu wani lokaci, ko da ba babin yaƙi ba, za a ga mutum ko da ba da gangan ba, misali yana tafiya da babur, yana tafiya da moto, kawai sai zai iya wata irin wunci ne wanda maimakon ka agaza to sai ka yi dariya ka faɗa. An fahimci wannan? Saboda abin zai baka dariya. Waɗannan hadisan duka suna daga cikin hadisan da ke tabbatar da cewa annabi yana dariya alaihi salatu wassalam. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Sai babi mai zuwa, babu ma ja'a fi sifati mizahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai zo ya muna bayani game da yadda annabi alaihi salatu wassalam yake almizah. Almizah shine wasa da mutane, zolaya, ka rinka zolayar mutum. An fahimta? Annabi yana daga cikin irin ɗabi'un shi, wani lokaci yakan zolayi mutane, yakan ɗan yi wasa da su. Babin zolaya babi ne wanda asalin shi ba haramun ba ne, sai dai malamai sukan ce in za ka yi shi yana da sharuɗa. Na ɗaya, ba a yin ƙarya ko da cikin wasa. An fahimta? Kana ba aranka kana wasa da hillani, ko kana wasa da adarawa, ko kana ba adari kana wasa da bakurwai, ko kana kabila kaza kana wasa da kabila kaza. Yin wasa da mutane ba shi ba ne haramun, amma ƙarya ce haramun. Misali ka ce duk hillani barayi, ga wannan kai da kanka san ƙarya kake. An fahimta? Wannan bai halatta. Ko ka gaya wa mutum maganar da ba ta da daɗi a cikin wasa a babin zaki. Ka sa ko wanda yana ɗan ribatar wasan da ke tsakanin ka da shi, sai ya gaya ma bakar maganar da bata dace. Wannan duka mutum yana kauce shi a babin wasa. An fahimta? Sannan kuma kada ya zamanto ta yi yawa, saboda wasa idan ta yi yawa wani lokaci take iya kawo rini. An fahimci wannan? قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا ذا الأذنين. أنس بن مالك yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya ce mishi a babin wasa da yaro. An fahimta? Tun da dama Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin kyawawan ɗabi'un shi, yana da kyakkyawar alaƙa da yara. Yakan ɗauke su, yakan yi wasa da su, yakan yi hira da su, yakan zolaye su. To shi ne wata rana sai yake ce ma Anas ibn Malik, ya bai kunnaye guda biyu, kamar ka ce kai mai kunnuwa biyu. Ga irin ɗan adam yana da kunne biyu. To amma wannan ya gaye shi ne a babin yi mai wasa. An fahimta? Qala Mahmud ibn Ghailan yake cewa qala Abu Usama, malamin shi Abu Usama ya ce ya'ni yumazi'uhu, wato annabi yana raha, yana wasa ne da Anas ibn Malik, yana dan zulayar shi ne haka. An fahimci wannan? To kun ga ina masu cewa yaro ba a yi dariya ko yaro ba a yi mishi wasa, rena kazi. Wannan kuskure. To yaro ɗabi'a, wato yaro ɗabi'a shi tana buƙatar gogewa wajen mu'amala da yaro. Yaro ba a sakan mai ragama gaba ɗaya, kuma ba a matse shi gaba ɗaya. In kana da yaro shi tsaka-tsakiya, in yayi abin da bai dace ba, wanda ya cancanci a yi mai nasiha sai a yi mishi nasiha.
In ka goge ma a tarbiyya, akwai lokacin da hatta huskar ka in yaro ya kalla ya san me kake nufi. Wala Allah da yawa cikin ku za su iya tuna wannan. Akwai lokacin da za ka ga babanka akwai kallon da ya ma shi ka san babu lafiya. Da kana wani abu, kana wani ɗan rashin zama kuro, da an ɗan kalle ka harare ka, saƙon ya isa. Ba sai an yi magana da yatsa ba ko ɗan hannu, ba sai ya motsa hannu ba, ba sai ya yi magana, wannan kawai ya isa. Akwai lokacin da kawai gyaran murya ne za a yi ba, duk saƙon ya isa. Wani lokacin kuma sai an zane ka saboda matakin ya kai a haka. To wani lokaci kuma mutum yana buƙatar aiki. Yaro idan baka matsowa da shi a kusan ka, to wannan zai sa ba za ka iya kuskuren shi balle ga gyara. Yanzu akwai waɗanda yadda suke mu'amalantar yara, sai yaro ya ruɗe ya sama mine wai baban nan wai mima ne yake so. Ya yi tsaye ka ce ba daidai ba, ya zauna ka ce ba daidai ba, ya ruga ka ce mai ya haukace. To sai ce to shi wannan me yake so yi? Wato akwai wanda haka salon rayuwar suke, komai tsanani ne. Yanzu wallahi akwai wanda zai iya ce ma bai san ranar da ya taɓa zauna ga shi ga baban shi suna hira ba. Babu wannan natija wanda baka isa ka zauna da shi ku hira ba. To ina ma'anar kai ne baban shi? Ina ma'anar kai ne baban shi? Akwai wanda shekara ya buge shekara 40 ya shiga matsala, sun samu matsala su da baban ya kira ne yake gaya. Me ya faru? Auren ma kadi mutum da ya wuce shekara 40, mata ta biyu yayi, amma bai iya ce wa uban za ya aure, bai iya gaya. Ya kira mahaifiyarsu ya ce a gaya ma Alhaji zan kara, ta cewa ni da isa ba, ita ma ba ta iya gaya ba, saboda irin tsohin nan ne kamar da na gaya a ranar da ya shigo gida kowa rudewa yake. Sai da ya samu kanan shi, wai kanan ne ya gaya mai ɗan kawana da yake ƙasa kaza, tunda ya je neman kuɗi ba ma a garin ba ma a kanan ƙasar yake ba, ya a can ya ga ƴar wani wanda shi ma kamar tun ba shi yake gare su, yana son ya aure ta. Shi kenan sai kanan ya dawo ya ce mai Alhaji ya yarda, sai aka yi auren. Ya ce min bayan an yi auren ma fa, sai da ya kira shi suka gaisa, ya ce mai ga surukarku, da amsa aka ɗan gaggaisa shi kenan. Wai shi duk bai fahimci an yi aure ba. Ya ce ran nan kawai yana nan sai ya ga kira, aka ce kai aure ma kai ban sani ba ashe. Ya ce sai ji duniyar ta koma wani yanayi. Ya ce a to Alhaji ni na tura da ya ce a kawai shi ba gaya mai ba, kuma nan zuwa sati ɗaya ya rabu da yarinyar. Ka duk wanda ya buge shekara 40 amma kana mu'amala shi da wannan mu'amala. Shi da lokacin da muke tattauna sai ina ce mishi to me yasa ba za ka kira? Ya ce shi, ya ce tun da yake bai tuna rana guda wadda suka zauna gashi su da su suna hira. Ya ce wallahi uwayensu ma tsoron shi su. Wace irin rayuwa ce wannan? Me ya fa'idar ka irin wannan tsoron? Allah ta'ala musta'an. To wani lokacin kana tsananta bayan ka shi ke sa radda dukkan mutu za su yi hawaye ne a zahiri su yi murmushi a zuciya. Wallahi al'azim. In kana tsananta ma yaranka da 'ya'yanka ko matanka, radda ka mutu za a ɗan yi hawaye na kar mutane su ce ba su ciwo ba, amma har a zuci daɗi suke yi. Sai shi ke nan mu huta, jaraba ta tafi. Yanzu ba abin da ya rage sai a raba gado. Ƙarshen da kusa daga jariya ba ba. قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي التياح عن أنس بن مالك أنه قال إن كان النبي صلى الله عليه وسلم ليخالطنا. Malaman nawa sukan ce mai in irin wannan sukan ce mata za'ida, wato kana nabi shi ne asalin magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yukhalituna, yana cakuduwa da mu, yana mu'amala da su, ya zauna tare da su, ya yi hira da su, ya yi tahiya tare da su, hatta ya kula li akhin li saghir. Anas dan Malik yake cewa har sai inda ta kai kanan shi wanda yake ƙarami ne, wato wanda suke uwa guda, sai da yake inda annabi yake ce man kanan na Anas, ya ce ya Aba Umayr ma fa'ala Nughayr, ya ce ya kai baban Umairu ma fa'ala Nughayr, mi dan tsuntsun ke yi. Wato yaro ne wanda yake da dan tsuntsu yana wasa, ya shaku da dan tsuntsun sosai, ana nan sai tsuntsun ya mutu. To abinka da yaro kawai sai ya ji duniyar ta matse, baya jin daɗi. To shi ne annabi ya zo wajen shi alaihi salatu wassalam, Yana ɗan hira da shi, yana ɗan ɗauke mai kewa, har yana cewa ya Aba Umair, ma fa'ala Nughayr? Yace haba baban Umair, dan tsuntsun naka me ya same shi? An fahimci wannan. Qala Abu Isa, al-Imam Tirmidhi ya ce wa fiqhu hadha al-hadith, abin da za mu samu na fahimta da fiqhu cikin wannan hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yumazihu, nabi ya kasance yana raha ne da wannan yaro, yana dan mishi wasa ne. Wa fihi, a cikin wannan hadisin za mu ƙara samun fahimta annahu kana gulaman saghiran, cewa wannan yaron ya kasance yaro ne ƙarami, amma duk da ha akwai kanna, annahu kanna yawwa. Wa fihi, za mu samu a cikin wannan hadisin abu na fiqhu da ƙarin fahimta, annahu kanna, cewa annabi yayi alkuniya ga gulaman saghira, yaro wanda yake ƙarami. Fa qala lahu, ya ce mishi ya Aba Umair, ya kai baban Umair. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin dalilan malamai da ke cewa ya halatta ko da yaro ƙarami a yi mishi alkuniya. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Misali kana da ɗan ɗa sunan shi Abdullahi, sai ka ce alkuniyar ka ita ce Abu Abdurrahman. Ko kana yaro mai suna Muhammad, ka ce alkuniyar ka ita ce Abu Abdullahi. Kaga bai ma balaga ba, balantana ce yayi aure ko aihuwa. Wannan ya halatta a sunna. Gashi wannan yaro annabi yana ce mai Aba Umayr, baban Umayr. Da haka ko da gwabro zai iya alkuniya. Aka da mata ka ce kai ne abuwa ne. Yawa in Allah ya kaddara an yi auren to, in ma ba yi dai kai alkuniyar ka. Duk da kun ga yana daga cikin ababen da sunna ta karantar da matasa. Galibi yanzu ga matasa suna da alkuniya, wani ma har sunan shi ya bace da alkuniyar shi. To wanda ba su san sunna ba sai suka ce duk an bata musu yaya, sun yanka ma yayan su ragunan suna, amma mun zo mun canza musu suna. An ta rashin fahimta ce. Ce kun ga yaran nan duk an canza musu suna. A gidansu an san shi da wani, sai a ana ce mai abu kaza, sai uban ya kalla waye abu kaza ne. Wannan tsohon sunna ce. Tsohon ya kamata ku zo koya musu hadisai, an yi zama lafiya da su a haka. Wa fihi, yana da cikin fiqhun da za mu samu a wannan hadisi, annahu la ba'sa an yu'ta as-sabiyyu at-tayra li yal'aba bihi, cewa babu laifi dan an ba yaro ƙarami dan tsuntsu ya rinka wasa da shi, ko ka sai mai wata abara ko abin da ya kama da haka. Wa inna ma qala lahu an-nabiy, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan yaron ne ya Aba Umayr, ma fa'ala an-nughayr? Yace li'annahu, saboda kana lahu nughayr, saboda shi yaron yana da dan tsuntsu, yal'abu bihi, wanda yake wasa da shi, famata, sai tsuntsun ya mutu, fa hazina al-ghulamu alayhi, da haka sai yaron ya shiga damuwa saboda mutuwar tsuntsun shi. Fa ba za a nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ɗan yi wasa da shi, ya zoliye shi, fa qala, ya ce mishi ya Aba Umayr, ma fa'ala nughayr? Wannan hadisi yana da fa'idodi masu tarin yawa wanda ba waɗannan kadai ba da Imam Tirmidhi ya kawo. Idan mutum ya karanta littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani lokacin da yake sharhin wannan hadisin, dan yana cikin Bukhari da Muslim, ya ga fa'idodi da yawa. قال حدثنا عباس بن محمد الدوري قال أنبأنا علي بن الحسن بن شقيق قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة قالوا يا رسول الله، sahabbai suka ce ya manzo Allah, innaka tuda'ibuna, suka ce kai annabi kana zolayar, kana wasa da mu. Qala, annabi ya ce haka ne, inni la aqulu illa haqqan, amma ba abin da nake gani sai gaskiya. Ko da zan zolayi mutum, ko da zan yi wasa da shi, ba ni ganin abin da ba gaskiya ba ne. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن انس رضي الله عنه ان رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum ya zo wajen annabi ana so a je jihadi ko yana da wata buƙata, istahmala, sai ya nemi annabi ya bashi abin hawa, a bashi wani raƙumi ko a bashi wani doki ya rinka hawa, ko kuma zai je jihadi. Fa qala, ya ce inni hamiluka ala waladi naqati. Sai annabi ce to ba laifi, inni hamiluka ala waladi naqati, zan samu wani ɗan raƙumi ƙarami zan baka, sai ka rinka hawa. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, Yace ya manzo Allah, ma asna'u bi waladin naqa? To dan sabon aihuwar raƙumi dan ƙarami gummi zan yi da shi? Bai kai hawa ba ai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce wa hal talidul iblu illa al-muqa? Su raƙumma suna aihuwar abin da ba taguwa ba ne. Wato yana so ya ce shi dan raƙumin ba raƙumma suka aihe shi ba, taguwa na aihuwar abin da ba raƙumi ba ne. Ga wannan ya gaya mai ne a babin me? A babin sulaya, a babin wasa da shi. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه ya ce anna rajulan min ahli al-badiya, wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, kana ismuhu Zahiran, sunan shi kenan Zahiru, wa kana yuhdi ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama hadiyatan min al-badiya, yakan taso takanas daga ƙauye ya kwaso irin ababen nan na ƙauye wanda mutanen birni ke so, sai ya zo ya kama annabi a matsayin kyauta. Wannan ai har yanzu ana yi. Kusan mutanen ƙauye akwai mutunci, mutanen ƙauye mutane ne masu karamci, masu daraja, amma kaga ɗan birni ya ja kankan shi. Yawwa, ɗan birni wani lokaci ba wanda ya sani in dai ba kai shi ba sai iyalin shi kawai, sai dai wanda Allah ya tsare daga cikinsu. Da haka wannan Zahir ɗin kawai sai ya tashi ya niko garin shi daga ƙauye, irin kamar mutum ya zo da ƙauye ya zo ma da ɗan wake, ya zo ma da ɗan tu, ya zo ma da ƴan kashi, sai ya kama annabi kyauta daga ƙauye. Fa yujahhizuhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza arada an yakhruja. Shi kuma idan ya tashi zai koma gida, sai annabi ya mai wahalhalu, shi ne annabi ya kimtsa shi, a so mai kaza, a bashi kaza, a bashi kaza. Dama ai galibi mutanen ƙauye ai haka ne, mutum zai kama ƴan kayan da ba su wuce ₦5,000 ba ko ₦1,000 ko kuma shiga 10, shiga 5, amma in ya tashi kai sai ya ci shiga 100, 100,000, 50,000 a aljihunka. To wannan shi abin da yake kallo, ko in ce iyayenmu musamman a da abin da suke kallo ba wai nimi ya kamin ba, a'a, zumuntar da ya zo ya sadar da ita, ɗan uwantakar da baya so ta yanke, ɗan tiyar ɗan tiyar hatsin da ke gare shi, ko ɗan kwanon waken nan, ko ɗan rabin buhu, in yana da ma lokaci zai kama buhu ɗaya, shi so yake ya kama wannan dan ya tabbatar da zumuntar da ɗan uwantaka. To ga kai kuma in ba butulu kake ba, in ya tashi koma kai ma sai ka karrama shi, sai ka yi mishi. Amma yanzu da yawa daga cikin mutane idan ɗan uwansu ya zo da wani bai masu a ce ɗan uwan shi, wai shi ya zo birni ya waye ya samu arziki kaza kaza kaza, dangin shi na ƙauye gudun su yake. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake ce masa sahabbai, inna Zahiran badiyatuna, ai Zahiru a matsayin ƙauyen mu yake, kamar shi da kanshi kamar ƙauyen mu, wato shi ne mai kamuna ababen da muke buƙata daga ƙauye. Wa nahnu hadiru, mu kuma mu ne birnin shi, wato in ya zo a wajenmu za mu ba shi abin da yake buƙata, zai samu kayan birni da ake buƙata. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu, kuma annabi ya kasance yana tsananin son Zahiru. Wa kana rajulan damiman, sai dai mutum ne wanda an yi shi kyau, ba ta mai muni ko mutum ne wanda an yi shi kyau, ba irin mutanen ba ne wanda suke kyawawa. Fa atahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana sai annabi ya zo wajen Zahiru, wa huwa yabi'u mata'a, irin ya zo kasuwa ya kasa kaya yana sayarwa, yana sayar da kayan shi. Sai annabi ya kewayo ta baya, wahtadanahu min khalfi, sai annabi ya rungume shi ta bayan shi, wala yubsir, shi kuma Zahiru bai ganin baya, ai baya dinga gani annabi, sai annabi ya zo ya rungume shi ta baya. Fa qala, sai yake cewa man hada, waye ya riƙe ni ta baya ne? Arsilni, ya ce kai ka sake ni mana. Faltafata, ko da ya waiwaya, fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane ce ai ashe annabi ne. Fa ja'ala la ya'lu, sai ya zamanto shi Zahiru, fa ja'ala, sai ya wara, la ya'lu, bai nan ga takaitawa, ma alsaka zahrahu bi sadri nabi sallallahu alaihi wasallam, bai nan ga takaitawa wajen ya ga ya manna ya dambala bayan shi, shi Zahiru, bi sadri nabi, ga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallama, hina arafa, lokacin da ya gane annabi. Kamar yadda mutum ya riƙe ka ta baya, kana ƙoƙarin dan kwanta a kan shi baya, bayan ka yana shinginuwa ga ƙirjin shi. Faja'ala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya kulu, sai annabi ya fara yana cewa man yashtari al-abda, Wa zai sayi wannan bawan? Ga wannan duk babin wasa ne. Kuma har yanzu a ga ana samun irin wannan. Wani abokin ka da kun dan yi wa bukatu ba, kawai sai ya kewayo ta baya ya rufe idonka. Ce wane ne ya riƙe ka? Ko ya kewayo ta baya ya rungume ka. Sai ka ji kamar wanda ke so ya caccaɓe ka ya yada ka. To shi kuma da ya gano annabi ne sai ya zamanto yana ƙara jingina bayan shiga ƙirjin annabi. Fa ja'ala annabi, sai annabi yana cewa man yashtari al-abda, wa zai sayi bawa? Man yashtari al-abda, wa zai sayi bawa? To kaga wani zai iya cewa wannan mutumin bawa ne, ba bawa ba ne. Amma abin da kake fahimta da bawa, shi annabi ba wanne yake nufi. Man yashtari al-abda, wa zai sayi wannan bawan Allah, shi ne ke nufi. Amma in ka ji kalmar sai hankalin ka je ina cewa ana nufin bawa wanda ake saka kasuwa a sayi. An fahimta? Ya zo a wata riwaya. A wajen ku akwai ta? Kala idan tajiduni kasidun. Kasidan. Akwai ta a wajen ku? Tayyib. A nuska ta ba wannan. Lokacin da annabi yake cewa zai sayi wannan bawa, zai sayi wannan bawa. Kala ya ce idan tajiduni kasidan. Yace annabi kenan zaka in ma sayar da ni zaka yi, zaka sayar da mutumin da baya da farashi mai girma. Saboda mai ba mutum ba ne irin masu kyau ɗin nan. Ko za a sayar da shi ne a matsayin bawa, to zaka ce ba za ka ci riba ba. Wannan bawan naka ba za a yi kuɗi ba. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب بن المقدام قال حدثنا المبارك ابن فضالة عن الحسن.
حديث لم
حديث بيكاري بعض ها؟ فقال النبي لكنك عند الله
لست بكاسب.
لست بكاسب. Yau a ƙarshen hadisin bayan ya ce ma annabi ni za ka in ma ka ce sayar da ni ma za ka yi, farashin ka ba zai yi tsada ba, za ka samu farashi wanda ya faɗi saboda ba ni da wata daraja ko kima. Sai annabi yake cewa lakinnaka inda Allahi lasta bikasidin, sai dai kai a wajen Allah ba ƙaramin mutum ba ne. Wato kaga annabi ya ga mai cewa shi mutumin kirki ne a wajen Allah, yana da daraja. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da maganar annabi yake cewa Allah baya kallon surar mutum. Kaga yanzu ana san can kyawu, an ci wannan ba irin masu kyau ɗin nan ba ne, amma kuma a wajen Allah mai tsada ne, mai daraja. Da in ka zo kana daga hanci kai gayu ne, kai mutane kyau, in dai ba mutumin kirki kake a wajen Allah, kai da banza duk ɗaya, kai da banza duka ɗaya. Sannan wannan hadisin ya nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam yana wasa da mutane. Sai dai yana daga cikin ababen ban haushi da ake samu a cikin al'ummar mu. Za ga mutum biyu suna wasa da juna, suna zagi juna. Wani lokaci za ga waɗansu da gyamma, waɗansu ma har da gurgura, wai duk cikin wasa ne. Ka zagi uwar mutum ya zagi ta, ya zagi taka, ka zagi uban shi ya zagi naka. Zalla ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Da haka a babin wasa duk abin da zai kare ni, irin ka bugi mutum ya fige ka, ko kuma ka ga ana kokowa manyan mutane da mata da yaya an yi cikin juna na kokowa, ko kuma ya zama to ana zage-zage, waɗanda duk ba su dace ba a babin wasa. Hadisin ya kare a wajen yanzu? Ha?
قال أنت عند الله غالي.
Aiwa. Ba shi kenan ba? Daga nan ya kare ko? قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب ابن المقدام قال حدثنا المبارك ابن فضالة عن الحسن أنه قال أتت عجوز النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi na al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, tabi'i ne ke rawaito shi daga annabi. Idan sai rawaito hadisi ne mai mursal, sai dai yana da wasu hanyoyi wanda ya inganta da su. Yace atata ajuzun annabi sallallahu alaihi wasallam, wata tsohuwa ce ta zo wajen annabi. Fa qalat, sai ta ce ya rasulullah, ta ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ud'u Allah an yudkhilani aljanna, ta ce a roƙa min Allah ya shiga aljanna. Ta ji tsohi masu albarka, ita abin da ya sha mata kai ta samu mai aljanna. Fa qala, sai annabi ce ya ummu fulani, ya uwar wani, innal jannata la tadkhuluha ajuzun, aljanna wa tsohuwa ba ta shiga aljanna. Kaga an shiga tashi hankali. Kala ya ce fa wallat tabki, shikenan ko tsohuwa sai ta juya sai ta fashe da kuka. An shiga uku, an lalace kenan, tsohi ba su shiga aljanna.
Sai aka gaya ma annabi cewa tana kuka. Fa qala, sai annabi ya ce akhbiruha, ku je ku ba ta labari abin da muke nuhi, annaha la tadkhuluha wa hiya ajuz. In za ta shiga aljanna ba za ta shiga tana tsohuwa ba, sai an maida ta budurwa. Inna Allah ta'ala ya kulu, Allah madaukakin sarki yana cewa inna ansha'na hunna, su matan aljanna mu muka kirkira halittar su kirkirawa, faja'alnahunna abkara, sai muka maida su, faja'alnahunna, muka sanya su ka zamanto abkara, wato gudare kenan, wato ba tsohi ba ne. Kaga da wannan hadisin sai zamanto Annabi alaihi salatu wassalam ya zolayi tsohuwan nan ne yayi wasa da ita, ba wai yana nuhin cewa duk wanda ya tsufa ba, in ka tsufa shi kenan tsoho bai shiga aljanna. A'a, kawai a babin raha ne mata wannan. Uruban akwai ta a wajen ko uruban, idan aka ce uruban ay mutahabbibatun li azwajihinna, su matan aljanna mata ne waɗanda mazan su ke son su. A taraban, kuma dukkan su saitin shekarun su guda ɗaya ne. Wato matan aljanna shekarun su ba su yi juna ba, ballan za ta ce ke kin tsufa, ni na ki yarinta, dukkan su shekarun su ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan babin, sai a gobe insha Allah sai mu tashi babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shi'ri. Wallahu a'lam.